Sakamakon bayyanar wannan cuta ta COVID-19, an samu rabe-raben ra'ayoyi da kuma jita-jita. Ni Yakubu Muhammad na yarda da cewa cutar COVID-19 akwai ta.
Ko rigakafin kamuwa da cutar limoniya na iya kare ku daga kamuwa da sabuwar cutar sarƙewar numfashi?
Cutar sabuwa ce, daban take, saboda haka ita ma tana da buƙatar nata rigakafin.
Shin sabulun kashe ƙwayoyin cuta suna ba da kariya daga kamuwa da sabuwar cutar sarƙewar numfashi?
Kasancewar takardun da ke manne a jikin sabulan sun nuna cewa waɗannan sabulai za su iya magance duk wata ƙwayar cuta har da coronavirus. Sai dai wannan kamfanin ba su taɓa yin gwaji akan ita wannan sabuwar cutar ba. Ba su da sahihi na tantancewa cewa sabulunsu zai iya tasiri wajen magance wannan sabuwar cuta.
Shin kuskure sinadarin wanke baki zai ba ku kariyar kamuwa daga sabuwar cutar sarƙewar numfashi?
Babu wata hujja da ta nuna cewa amfani da sinadarin wanke baki zai iya kare ka daga sabuwar cutar COVID-19.
Ko magungunan da ke kashe ƙwayoyin bakteriya suna da tasiri wajen ba da kariya ko warkar da cutar coronavirus?
Magungunan da suke kashe bacteria ba sa aiki a kan cutar COVID-19, suna aiki ne wajen kashe bacteria ɗin kaɗai. Amma idan an kwantar da kai a asibiti sakamakon ka kamu da COVID-19, za a iya baka magunguna da za su iya kashe bacteria, saboda zai iya kasancewa bayan COVID-19 ɗin ka kamu da wasu ƙwayoyin cuta na bacteria.
Ko akwai magani na musamman da yake ba da kariya ko warkar da sabuwar cutar sarƙewar numfashi?
Kawo yanzu babu wani magani na musamman da aka ware domin ba da kariya ko kuma warkewa daga cutar COVID-19. Sai dai waɗanda suka kamu da wannan cuta ta sarƙewar numfashi suna samun kulawar da ta dace domin samun sauƙi. Mu bi dokokin gwamnati da shawarwarin hukumar NCDC, zaman gida kare kai.